Saɓani da ɓarawo ba, ba zai saɓani da alƙali ba, ba zai saɓani da ɗan sanda ba. A bayyane yake ai. A bayyane yake. Wannan shine munafinci. A nan ya zo manan da mutane fuska kaza, ya je manan da wata fuska, ka zama mai fuska ɗaya. Din an ganka an san ka. Abin da ya faru da kai, kai haƙuri. Ya faru da kai kan abin da kai imani ne. Kuma in an zo sa ka kabari, wannan abin za a faɗa, inda gaske ne sai ka ji daɗi, sauƙi ya zo. Daga ƙarshen rayuwanka kenan, wato za ka tafi akan sa'a. Domin duk wanda ya tafi akan sunna ya yi sa'an zuwa duniya. Allah ya ba mu sa'an zuwa duniya. To su munafikai in wato an umarce mu ne mu imani da irin imanin sahabai, wanda bai yi da irin imanin sahabai ba, ba a so. Imani da yawa a cikin musulunci, irin na sahabai shine na salafus salih. Duk wani imani da ba irin na sahabai ba, fa huwa rad. Domin su ne almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su manzon Allah ya gani, suka gan shi, ya koyar da su, suka taimaka da jiki da harce da dukiyansu, shi ya mu'amala da su, su ma suke mu'amala da shi. Ya aura cikinsu, su ma suka aure shi. Haka nan suka rayu tare, suka mutu tare, aka binne su tare, bi ma'ana a wuri guda. Wannan su ne tsantsan misali na koyarwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ne ƙirjin al'umma na farko. To irin imaninsu za ka yi imani da shi. A gefen sunayen Allah da siffofi ka tsaya yadda suke. A gefen uluhiyya na tsaye bauta ga Allah shi kaɗai, ka tsaya yadda suke. A gefen rububiyya, ayyukan Allah, ka tsaya yadda suke. Gudun bid'a, ka tsaya yadda suke. Kada ka canza daga yadda suke. Yadda suka yi, ka yi. To wannan shine imani, Allah ya ba mu shi. Wa huwa al-imanu bil qalbi wal lisan. Malam ya ce imanin nan na sahabbai shine imani da zuciya da harce, duka biyu su tafi tare. Qalu bi zamihim al batil. Munafikai da rayawansu wanda yake mara kyau, suna rayawa ne rayawan da yake ba daidai ba. Suka ce anu'minu kama amana sufaha, yanzu so kuke mu imani kamar yadda wawaye suka yi imani? Kula da kalma mai nauyi da suke gaya wa muminai. Suna gani wanda ya kama addini, ga kuɗi ka ce a wannan na haram ne, ba zan ci ba, kai wawa ne. Banda wawa, wane ne za a kawo mai kuɗi ya ce ba zai taɓa ba dan haram ne? Ku raba da shi, wannan bai san abin da yake yi ba. Haka yau wannan magana ta zamo a kunna ba baƙuwa bace, ba baƙuwa bace. A tare ka a ce kawo rashawa a hanya, motarka ba ta cika takardu ba, ko mashin ɗinka, ko kai akan kanka baka biya haraji ba, don haka ga abin da za a yi maka, ka ce da Allah kar ku mini. A to in ba za a ma ba, kawo kaza, kawo rashawa. La'anallahu rashi wal murtashi. Da mai rashawan, da mai karɓan, da mai bayarwa, duk tsinannun Allah ne. Sai kai ka ce la, ba za ka bayar ba. Mai doka ta ce a maka, a maka. A je ofis, a je. Aljanu ne a ofis ɗin ko mutane? Kunne daga gare su da baki da komai. Doka ce ka karya, je ka biya kaza, ka zo ka karɓa, je ka biya. Kana jin daɗin cewa kai ka bi hanya miƙaƙƙiya, ba gurgurtaccen hanya ba, don kar ka je tsinuwan Allah ta kama ka. Wannan shine imani irin na sahabbai, ba kauce-kauce da dabaru ba. A yau duk abin da kake so za ka samu malamin da za ka murɗa mai ka ce fatawar da nake so kenan, kuma zai baka. In ka dawo gobe ka canza ka ce ba ita nake so ba, kuma zai canza. Wannan wace irin rayuwa ce mai ban tsoro? Dole ne mumini kaifi ɗaya ne. Allah ya ce, Annabi ya ce. Shi ba zai damu da wai mutane ba kamar yadda zaurawa ba suna neman mai son su. Malami ba haka ba ne. Aikin annabawa yake yi. Dole ya gaya mutane daidai, in sun ji fa ni'ima, in ba su ji ba ya sauke nauyin shi. Amma ya je ya ƙara abin da ba a ce ya ƙara ba, za a tuhume shi ranar alkiyama. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Duk wanda ya ƙara ma Allah abin da Allah bai ce ba, to Allah zai kama shi ranar alkiyama. Annabin Allah Isa ma za a ce a anta qulta lin-nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Shi ma za a tuhume shi. Kai ka ce a riƙe ka kai da mahaifiyarka abin bauta a bar Allah? Zai ce in ni na faɗi ka sani ya Allah, ka san me ke raina, ni ban san me ke ranka ba. An tuhumi Annabi Muhammad sallallahu alaihi in ya ƙara za a kama shi. Annabi Isa ga abin da zai faru da shi ranar alkiyama, an tuhume shi akan masu bauta mai. To ina ga mai wa'azi? Duk wanda ya ƙara abin da Allah bai ƙara ba, to ya shiga cikin tuhuman Allah.
Allah ya tsare mu. Don haka da irin zatansu mummuna, su munafikai suka ce: "Anu'minu kama amana sufaha?" Ya'anuna qabbahumullah, abin da suke nufi qabbahumullah as-sahaba, wai suna nufin sahabbai ne sufaha radiyallahu anhum, wallahu almusta'an. Li za'mihim anna safahahum awjaba lahum al-iman. Su a ganin su wawancin sahabbai yasa suka yadda da wannan dokokin da manzo Allah ya kawo musu, suka yi imani. In banda wawa, wane ne zai rabu da uwar shi, ya rabu da uban shi saboda wani addini da wani mutum ya dan Makka ya kawo? Ya rabu da yan uwan shi, ya rabu da dukiyan shi, ya rabu da sana'an shi, in banda wawa wa zai wannan? Su suna gani wawanci ne yasa duk suka yi imani da abin da Annabi sassan ya zo da shi, suka rabu ma da kowa domin tsare imanin. Haka abin yake yau. Sai a ga in banda wawa, wane ne kawai ka ɗauki kuɗi ka ba su a wuce, wai ka bari sai an wahalar da kai an kai ka ofis? Wannan wani irin wawanci ne? Alhalin ba shi ne wawan ba, shi ya tsare, ya ji tsoron tsinuwan Allah ne. Amma yau cikin shi aka girma. Abdullahi dan Mas'ud ya rawaito mana hadisin Annabi sallallahu alaihi cewa Annabi ya ce: "Kaifa antum idza labsatkum fitina?" Ku bani labarin zamanin da zai zo fitina ta lulluɓe ku ta ko'ina, sabo, bid'a, kafirci, munafunci, laifi, duk ya zamo shine ɗabi'an mutane. Ya harmu fi al-kabir, duk mai furfura a ciki ya furfuran, haka ya saba a ciki, duk mai furfura a ciki ya furfuran, haka ya ga mutane na yi shi ma. Wa yurabbu fiha as-saghir, yaro ƙarami ciki aka tarbiyyantar da shi. Annabi ke faɗin wannan cewa idza turika minha shay, in an ce a bar wani abu, au kama qala, qila turikatus sunna, sai a ce wannan ma sunna yanzu an ce a batta. Eh, ai an ce in za a cutar da kai, an ce ka ba da kuɗi, an zama da shi addini. Kamar yadda na baku labarin wani yana shaye-shaye, ya zo a ɗauke shi aiki. Cikin tambayoyi muka ce, "Kana shan kaza da kaza?" Ya ce ko kaɗan. Aka ɗauke shi, bayan kwana 2 sai gashi ya bayyana. Muka ce, "Kai, yanzu da muka zo ɗaukan ka, me muka ce? Kana shan kaza da kaza, me ka ce?" Sai ba mu amsa da cewa, "Ai ku malamai ku kuka ce ƙarya wurin neman abinci." Abin da ya tsaya kenan, bai kammala ba. Me yake nufi a bayyane? Wato ƙarya wurin neman abinci ya halatta. Kaga an ɗauki wannan sunna an zama da ita fatawa, alhalin Allah ya barranta daga irin wannan fatawa. Allah bai faɗa ba, manzo Allah bai faɗa ba, amma an zama da shi addini cewa wurin neman abinci an baka dama kai ƙarya, kai ƙarya. Don haka da wannan fatawa ya mana yaudara, ya ce shi bai shan komai, alhalin mashayin ne daban-daban. To haka nan yanzu imani ya zamo a cakuɗe, a murɗe. Wanda yake cewa a rabe, shi ma yana cikin sufaha, shi ma ya shiga cikin sufaha, cikin wawayen. Shi yanzu ba za ka iya faɗa da waɗannan mutanen ba, sun riga sun makkalu a duniya. Ba za ka iya faɗa da wannan abubuwan da suke kawowa ba. Don haka kawai ka yi shiru da bakinka. In ku kai magana, to baka da wayo. Haka suke cewa. Wato duk abin da kafirai suka zo da shi yanzu ya riga ya zauna, saboda sun fi mu kayan yaƙi, sun fi mu yawa, sun fi mu baki, sun fi mu ƙarfi. Don haka duk ɓannan da suka turo, ko dai ka taimaka ta yaɗu, ko kai shiru da bakinka. Amma ka nuna ba daidai ba ne, ka shiga cikin sufaha'u. To wannan ya bi tsatso har yau, haka ake faɗa ma muminai. Anna safahahum awjaba lahum al-iman wa tarkul awtan, wai wawancin su yasa su imani, kuma shi yasa suka iya barin gidajensu. Banda wawanci, ka gina gida da kuɗin ka, ka wahala, kawai dan ka bi wani mutum ka bar garinka, ka bar gidanka amma ka koma Madina ka bi shi, ka bar ma wane gidan? Su suna gani duk wawanci ne wannan abun. Malam yake cewa wa ma'adatul kuffar, da kiyayyanka ga kafirai, suna ƴan uwanka ka riƙa kin su. Wal aqlu indahum yaqtadi didd zalik, a ganin su wai hankali shine kishiyan haka. Kishiyan wannan aikin shine mai hankali. Mai hankali shine ba zai bi mutumin nan zuwa Madina ba, ya zauna ya kula da dukiyan shi na gidan shi.
A wani ai ya fi su wayo, wani yana da wayo, wani yana da hankali, ai kaga bai biye musu ba. Wane da hankalin shi zai biye ma wannan addinin yara? Haka suke gani wai. To wai duk da zalik shine daidai a wurinsu. Fa nasabuhum ila safaha, suka nasabta sahabbai zuwa ga wawanci. Wa fi dhimni zalika annahum humul uqala, wai su ne masu hankali, arbabal huja wan nuha, ma'abota hankali da tunani, su ne dattawan gari. Wannan yaro Muhammad dan Abdullah ya zo musu da addini, sannan wannan addinin kuma sun ce ba zai yiwu ba, ya zai rusa duk abin bauta da iyayen shi ma shi suka bauta ma, kai kuma ka zo yau an haife ka a idan muka ce za ka rusa su, wannan rashin hikima ne. Suka dawo ma suka ce mishi, ka wannan majnun, yana da taɓin hankali. Suka ji ƙur'anin shi suka ce wannan sha'ir, mawaƙi ne. Haka ake ta wurgin shi da kalmomi don a cimma wata manufa tasu ta nifaƙa. Amma a Madina nan ne aka samu munafukai, a Makka ba a samu munafukai ba. A Makka tsantsan kafirci ne na mushrikai suka fito suka yi faɗa da shi. Amma a Madina da ya zamo shine shugaban ƙasa, ya daidaita, shi ke ba da umarni a gari gaba ɗaya, shi ke riƙe da manyan wurare na iko, sai manyan Madina suka ji haushi suka noke don ba za su iya faɗa da shi ba. To shine suke mai wannan bita da kullun da waɗannan wurga kalmomi da ɓatanci da suke yi mishi. Sai malam yake cewa faraddallahu zalika alaihim wa akhbara annahum humus sufaha alal haqiqa. Sai Allah ya mayar musu da amsa, ya ce su ne wawaye a haƙiƙanin gaskiya, amma ba annabin shi ne wawa ba, ba mumine da suka yi imani da shi ne wawaye ba. Li'anna haqiqatu safaha, domin haƙiƙanin wawanci shine jahalul insani bi masalih nafsihi. Me haƙiƙanin wawanci? Mutum ya jahilci me zai amfani kanshi da shi. Malam ya dunkula maganganu masu fa'ida a nan. Haƙiƙanin wawanci shine mutum ya jahilci me zai amfani kanshi da shi. Wanda ya jahilci me zai amfani kanshi da shi shine wawa. Mutumin da bai san wuta in ya taɓa za ta cutar da shi ba, ya ɗauki wuta ya sa a aljihu ta ƙona shi, sai a ce wannan wawa ne. Saboda abu ba zai amfane shi ba, me na taɓa? Abinci, kana jin yunwa na halal, ka zauna ka ci, ka ƙi ka ci abinci, yunwa ta kashe ka, sai a ce wannan wawa ne, ai bai da wayo, bai da wayo, ƙwaƙwalwar da matsala. Abin da zai amfane ka baka san shi ba. To addini shine zai amfane ka duniyanka da lahiranka, addini irin na sahabbai. To amma kuma baka san shi ba, to wannan shine wawanci. Dole ka san me zai, don an halicce ka ne fa domin bautan nan. Yadda ka sani yanzu waɗannan fitilu in ba su ba da haske ba su da amfani. Fankan nan ba ta da amfani in ba ta ba da haske. Wayoyin nan in ba su iya ɗaukan kira ko su kira ka ba su da amfani. To komai ka san amfanin shi, ko kujerar nan in ba ta zaunuwa ba ta da amfani. To kai ma an halice ka ne don ka bauta ma Allah. Ma dama ba ka iya bautan nan, baka san bauta ya kawo ka ba, to ba amfani. Mutum ya zama wawa, bai san me zai amfane shi ba. Wannan shine hakikanin wawanci, kamar yadda Malam Sa'ad ya ba mu ta'arifi. Allah ya raba mu da wawanci. Sannan wasayu fi ma yadurruhu wa yadurruha, bai san me zai amfane shi ba kuma ya riƙa aikata abin da zai cutar da ran shi. Ya riƙa aikata abin da zai cutar da ran shi. Abu zai cutar da kai kuma ka faɗa mishi. In mun ɗauki misalin shan taba, a jikin kwalin an rubuta maka wannan fa zai kashe ka, wannan fa kaga yadda cuta hanta ta jagwalgwale ta lalace har an buga ma, saboda 'yan uwa wanda suka rasa danginsu sanadiyan taba sun kai ƙara cewa kamfanin nan na kashe musu matasa. Aka wajabta musu sanadiyan haka su faɗa ma duniya cutar wanda suke yi. Wanda ya je ya siya da gani, ya gani ya sani, ya je ya siya, ruwan shi, ku ba ruwan kun fita don ba ku cuce su ba. Kamar dai can da aka ba mu labari suna cewa inna ma nahnu fitna wala takfur, mu ba fitina ne, kar ka kafirce. Duk da haka suka kutsa aka koya musu sihiri. To haka nan ma taba ga ta tana cutarwa, sai kuma ka je ka siya kana ta busawa, ta lalata maka huhu, ta kashe ka. Wannan ya zama wawanci.
Abu ne da ka san zai cutar kuma ka faɗa mishi. Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahaluka.